Kai sallah ba. A Ƙur'anin nan namu ya taɓi janibin rayuwa gaba ɗaya, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Da ibadan da rayuwan da mu'amalan dukansu ibada ne a musulunci. Shi yasa zaka ga manyan bayin Allah wanda suka gabata, wanda suka zamo zaratan malamai, suka zamo a duniyan ilimi, ba maganan wai abin da ya shafi ilimin addini ba, a ilimin zamani, kamar yadda mai girma garkuwan malaman Zazzau yake ta nuni akan haka. Idan ka ɗauka wanda suka hidimta ma ilimin science a duniya, al'umman musulmi su ne farko kafin wani ya bada gudunmuwa. Za mu iya ɗaukan babban malami Alkhawarizmi, mutumin ƙasar Hind, wanda shi ne ya fara yin rubutu akan cikin a bayanin ilimin hisabi. Sai da ya zama da Khawarizmi shi ya samar da kalman zero a duniya, ba a same shi ba sai hannun musulmi. Ƙur'ani ya karanta. Ya ku bayin Allah, tashin technology a duniya, yadda aka yi aka fara samun jirgi tana tashi ta kai ta dawo, mutum ne guda ɗaya musulmi ya karanta aya: "Alam yarau ila tayri musakhkharatin fi jawi sama ma yumsikuhunna illa Allah." Ya karanta wannan aya ya ga cewa to idan dai har tsuntsu zai tashi, ya Allah zai ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr? Sai ya fara nazarin shi. Shine Abbas ibn Firnas, farkon mutumin da ya fara practical na tashin jirgi a duniya. Qur'ani ya karanta. Ya ku bayin Allah, idan muka koma fannin ilimin sociology, za mu samu babban malami ana kiran shi Ibn Khaldun al-Maghribi, mutumin ƙasar Shehu Tijjani ne. Sai ga Ibn Khaldun ya zo yana karanta aya cikin Suratin Nisa, yana ganin Allah da Allah yake: "Wa ashiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira." Alqur'ani yazo ya ƙara: "Aw al-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Daga nan ya canza Qur'ani, ya canza tunanin shi, sai da ya kiro ilimin sociology gaba ɗaya. Sai bayan ya rasu da shekara 400 sannan mutanen ƙasan Faransa suka zo, bayan sun yi mulkin mallaka a ƙasan Spain, suka zo suka fara sace littattafan shi, aka samu wanda ya rubuta, suka gano ilimin sociology. Ya ku bayan Allah, Ibn Batuta yana daga cikin manyan marubuta wanda suka yi rayuwa. Lura ya yi da ayan Ƙur'ani, Allah yana cewa: "Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul munzirin." Sai ga shi kirikiri Ibn ya koma yana bincike, sai da ya rubuta a cikin littafin tarihi, idan ka cire Herodotus, in ka cire ma Newton, baka isa ka kawo wani halittan Allah ba in ba Ibn Batuta ba. A ayan Alqur'ani minha istamadda, saboda Alqur'ani ma'adubatullahi ne fil ardi. Ya ku bayin Allah, idan ka wuce daga nan, za ka koma daga cikin wasu malamai inda suka karanta Alƙur'anin nan da muke karantawa. Allah yana magana: "Wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud, wa min an-nas wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama." Ya karanta wannan ayan, ga Allah ya faɗi maganan da ba a taɓa faɗi akan wani malami ba, amma in ka zo kana magana akan wannan ayan, zaga tana magana akan bincike ne na ilimin geology, ilimin ma'adanai na ƙasa. Alƙur'ani ya gaya mana. Sannan Alƙur'anin nan bai bar mu ba, sai da ya ƙara nuna mana wani ilimin. Sai ga shi na gaya mana: "Atuni zubar alhadidi hatta idza sawa bayna sarfaini qala anfukhu, hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufriq alayhi qitra." Wannan ilimin engineer, mechanical engineering aka fitar da shi. In ka ƙara komawa Ƙur'ani, sai ka ji na gaya mana: "Wa alanna lahul hadid." Shi ma ilimin mechanical engineering aka fitar da shi. Idan ka ƙara komawa cikin Alƙur'ani, ka ƙara iyo, sai ka ga yana nuna mana yadda aka fara nazarin kwamfuta. Za ka ji Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani: "Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlam nafsun shay'a Wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Haka nan ya tsaya, suka fara bincike, suka fara nazarin shi. Kwamfutan yadda ta zo ta cika duniya, musulmi suka fara yin nazariya a kan shi. Me suka karanta? Alkur'ani suka karanta. Inda aka samo sirrin microscope wanda ake bincike a kan shi, daga wannan ayan shi ma aka samu. To me ya samu al'umman musulmin yau? Me yasa na da suka karanta Alkur'ani, suka canza tunaninsu, suka canza rayuwansu, suka yi bincike wanda ilimi ya bai zo musu irin wannan ba, amma mu na yanzu muna karanta shi ba ma mai da hankali, ba ma samun irin wannan? Ya ku bayin Allah, Alƙur'anin da ya gyara mutanen farko shi zai gyara na yau, shi zai gyara na masu zuwa. Me yasa mu ake samun kusuru irin wannan? Ya ku bayin Allah, ya kamata mu gane Alƙur'anin nan ba wai littafi bane in ka haddatar da mahaddaci a ce mishi zo nan ka zauna, in gari ya zafi, corona ta dawo ta mu ta zaunar da mu, shikenan a alaran mu a karanta mana inna fatahna laka fatahan mubina, Allah ya kawo buɗi. A'a, mu yanzu muna neman buɗin wannan da buɗin kwakwale. Ya kamata 'ya'yan musulmi, especially Hausawa, mu fahimci mu ne al'umma wanda muka fi kowa yawan mahaddata Alƙur'ani. Domin wani babban malami yana cewa Ƙur'ani gaba ɗaya gaba ɗaya in ka raba shi uku, ya ce sulusun Alƙur'ani gaba ɗaya an haddace shi tsakanin ƙasar Hausa ne da yankin Nijar. Duk waɗannan inda ka kai ka dawo za ga al'umman Hausawa ne. To me zai hana kuma baicin mun ma yaro ɗan mara da haddan Alƙur'ani, dan me ba za mu sa shi ya karanta abinda yanzu duniya take tinƙaho da shi ba? Yaƙin musulunci ko ta ina ana yi. Ya za mu haddatar da yara kuma mu ijiye su ba wani abu? Wannan bai yi daidai ba. Domin me? Al'umman da suka gabace mu alaƙana musu Ƙur'ani suka yi, sannan kuma suka ɗora su a fannin ilimi. Misali, idan ka duba, akwai wani babban dokta yana cewa shi bakin binciken shi da ya yi, duk wani formulas na ilimin science gaba ɗaya da na social science, ya ce in ka haɗa su gaba ɗaya gaba ɗaya, in ka haɗa aka rubuta su, ba su wuce izu 4 a Ƙur'ani ba gaba ɗayansu. To yaya yaron da zai haddace izu 60 sannan a nesanta shi da wancan babban ni'ima? Ya ku bayin Allah, waɗanda muke lissafowa daga cikin al'umman da suka san Alƙur'ani, suka canza tarihin duniya, suka ba musulunci jagoranci, suka zamo ana rubuta su da zinari, ba fa Larabawa ba ne. Al'umma ne daban-daban, amma sun karanta Alƙur'ani, sun ɗabbaka Alƙur'ani a rayuwarsu. Ya ku bayin Allah, mu sani Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana magana akan haddan Alƙur'ani, ba ya ce ne hafizu auladakum alqur'ana ya shiru ba. A'a, manzo Allah cewa yayi allimu auladakum alqur'an, saboda kalman ta'lim yana buƙata su san tafsirinsa, su san usul nasa, su san fiqihunsa, su san science nasa, su san ilmu tarikh nasa, su san komi da komi da ke ciki, domin shine littafin da Allah ya ce ma farraqna fil kitabi min shay. Ya ku bayin Allah, ya wajaba mu dawo hayyacinmu. Galiban iyaye, kira-kirayen da ake ta yi akan iyaye, iyaye da yawa sun wofantar da wannan janibin, sun shiga faganniya na ababen duniya da rayuwa, gani suke kamar shine zai zama mafita. Babu mafita irin komawa a laƙana tarbiyyan ilimi, addini, a ilmantar da yara matasa, a ilmantar da 'yan mata. Al'umman da suka gabata ba yawa suke da shi irin wannan ba, ga talauci mai yawa, amma kuma me yasa tarihi ya rubuta su a goshin shi da zinari? Saboda me? Sun yi ƙoƙarin sun kyautata tarbiyyar 'ya'yansu, sun ilmantar da su, sai suka mai da shi naqato, sai suka mai da 'ya'yan naqatullahi fadharuha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun alim. Abin da ya kamata iyaye kenan. Kuma iyaye su sani, in ana maganar Alƙur'ani, malamin da ya zo zai karantar da ɗanka Alƙur'ani, to ya ce ne bari in tseratar da kai daga azaban Allah, in kai ka ku koma aljanna. Domin duk wanda bai karantar da ɗan shi Alƙur'ani ba, ya bar shi ya lalace, to duk abin da ya yi wannan yaron, uban shi yana da kamasho, don shi ya lalata tarbiyyarsa. Haka nan idan uwa ne ma ta kawo irin wannan matsalan, to ita ma tana da wannan, tana da wannan.
Domin menene? Hadisin Bukhari, manzo Allah yake cewa: "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati." Duk abin da Allah ya baka, ya baka kiwo ne, sai ya tambaye ka. Domin Alqur'ani ya gaya mana: "Summa latus'alunna yawma idhin anin na'im." Bai ce anin ni'ima ba, ya'ya ni'ima ce daga Allah. Don haka ya wajaba iyaye su gyara. Idan sun gyara, to za su samu babban rabo. Domin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imamu Turmizi ya ce mahaddacin Alkur'ani ne yake da falala. Za a zo taron alkiyama ko duk razanin da ke cikin shi, amma me zai faru? Wasu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da su, mahaddacin Alkur'ani da ya sifanta da Alkur'ani, shi Allah kambi na zinare yake sa mishi a kansa. In ya zo za su a wuce da su filin kiyama, annabawa da sauran mutane tambaya suke: "Wannan wani irin annabi ne?" Allah ya ce: "Ku gaya musu, mala'iku, wane ne wannan?" A gaya ma al'umman taron kiyama, mahaddacin Alƙur'ani ne ga al'umman Annabi Muhammad, wanda ya sifanta ya ma Alƙur'ani hidima. Sai ya zo zai shiga ya juyo. Idan ya juyo, Allah ya ce: "Ku tambaya, mala'iku, ku tambaye shi me yake nema." Ya ce ceton iyaye. Allah ya ce a nemo su a bashi shi. Ina ɗan uwana? A bashi. Makwabta na? A duk wanda ya faɗa sai an bashi. Mahaddacin Alƙur'an, mahaddacin Alƙur'an. To yaushe mutum zai sakaci a ce a zuri'anka a irin wannan yadda duniyan Zariya ta cika ta bunƙasa da haddan Alƙur'ani gida-gida, ta ma zamo majinan yaro, in kai baka sha ba, babanka ya sha. Yau komin tsarewanka da ɗanka ka ce ba zai je ba, to in Allah da ko tasha ka tura shi, sai ya haɗu da wanda za su karanta Alƙur'ani a gaban shi. Idan aka zo aka yi wannan, shine za a samu iyaye su samu ceto. To ka sani fa, duk uban da bai hidimta ma ɗan shi akan haddan Alƙur'ani ba, Allah ba zai ba ɗan ikon cewa a ce a ɗauko mishi baban shi ba. Uwan da ta dage, to uwan fa zai kira, uban kuma wallahi sai yanda hali yayi. To ya kamata mu kula da irin wannan. Shi yasa babban malami Imam Shatibi rahimahullah yana faɗin wannan hadisin, yana girmama mahaddacin Alqur'an, yana: "Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal hula, fama zannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa shafwatil mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, hulahum biha jaa al-Qur'an mufassila, alayka biha ma ishta fiha munafisan, wa bi' nafsaka ad-dunya bi anfasiha al-hula, jaza Allahu bil khairati anna a'immatan lana naqalu al-Qur'ana azban wa salsala. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya sa a tashi taro lafiya.